Duk wanda zai siffanta maka sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce maka annabi ne yayi wannan sallar, to babu wanda ya taba cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah hannunsa a sake. Duk wanda zai ce annabi ne yayi sallah, sai dai in wani ba annabi ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai in mutum yana da ƙaramin sani ko gurguwar fahimta, sai ya ce maka ya ga yayi ya sauke hannunsa, shi bai karasa hadisin ya saba cewa bayan ya sauke ya dawo da hannun ba, shi sai ɗauka tun da ya sauke sai ya bar su a sake. Wannan shine kabbara arsala yadaihi. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi Allahu akbar sai ya sauke hannu kafin yake ɗaukowa, wani lokaci kuma in yayi sai ya wuce da su. Amma ba taɓa samun wanda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ya sauke hannunsa har ya gama sallar ba. An fahimta? Babu wata riwaya da ta tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya ce haka. Za mu zo mu ji a nan gaba. To ga fa'idoji akan waɗannan hadisai guda biyu. Mu sani waɗannan hadisai guda biyu ba su ne kaɗai hadisan da suka zo akan batun ɗora hannaye akan ƙirji ba. Hadisan da suka tabbata akan wannan hadisai ne guda takwas, daban-daban daban-daban, dukkan su inganta. An fahimta? Don haka alfa'idatul ula mashru'iyyatu wad'i al-musalli al-yad al-yumna ala al-yad al-yusra ala sadrihi fi salah. Waɗannan hadisai suna nuna mana shar'antuwar mai sallah ya ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirjinsa a cikin sallah, athna al-qiyam lil qira'a, lokacin da aka tsayawa ana karatu. Wa huwa sunnatun min sunani salah. Wannan yana daga cikin sunnonin sallah. Thabitatun anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, irin sunnonin da suka tabbata kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala biha jamahiru ahli al-ilmi min as-salafi wal khalaf. Daukacin mafi yawan malamai daga cikin magabata da malaman zamani duka sun tabbata akan wannan sunna. Shi yasa al-Imam Tirmidhi yake cewa bayan ya rawaito wannan hadisi a cikin Jami'u Tirmidhi, ya ce wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm. Yanda kaji wannan hadisi yake haka malamai haka aikin su yake. Min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'ina da tabi'ai, wa man ba'dahum da waɗanda suka biyo bayan su, yarawna an yada'a ar-rajulu yaminahu ala shimalihi fi salah. Dukkan su suna ganin idan za a yi sallah to ana ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji a cikin sallah. An ji wannan? Alfa'idatu thaniya, fa'ida ta biyu. As-sahihu al-waridu fi makan al-wad'i huwa as-sadr. Idan an zo ɗora hannun a ina ake ɗorawa? Abin da ya tabbata kuma ya fi inganci shine akan ƙirji ake ɗorawa. Kama sarraha bi dhalika al-hadithu thani, kamar yadda muka ji a cikin hadisi na biyu cewa ya ala sadrihi la tahta sadr, ba a ƙasan ƙirji ba, kama huwa madhhabu shafi'iyya, kamar yadda yake shine mazhabar malaman shafi'iyya. Su sun ce a ɗora akan kici, akan ciki, akan tumbi, saman cibiya. Wala tahta surrati kama huwa madhhabul hanafiyyati wal hanabila, ba kuma ƙasan cibiya ba kamar yadda yake shine mazhabar hanafiya da hanabila. Dukkan sun ce a ɗora, ina ne inda za a ɗoran shine saɓanin. Mazhabar hanafiya da hanabila suka ce a ɗora tahta surra, ƙasan cibiya. Shi yasa yawancin su in za su yi sallah za ga an yi haka. An fahimta? Suna da hadisi. Eh, suna da hadisi, amma sai dai hadisin nasu ne bai inganta ba. Kash. Shi yasa Malam Albani a cikin Sifatu Sala, Allah ya masa rahama, ya ce wad'uhu ma ala sadri huwa alladhi thabata fi sunna. Dorawa akan ƙirji shine abin da ya tabbata a sunna. Wa khilafuhu imma da'ifun wa imma la asla la. Duk abin da ba haka ba to ko dai akwai hadisi amma ya inganta, ko kuma dama ba hadisi akai. Ai hadisi amma bai inganta ba, mai rauni ne, ko kuma dama babu hadisin. Barakallahu fi. Alfa'idatu thalitha, fa'ida ta uku. Wa amma sifatul wad'i, to an zo dorawan ya ake yi? Faqad thabata anhu sallallahu alaihi wa sallama alwad'u wal qabd. Ya tabbata a wurin annabi sallallahu alaihi sallama Wata rana yana ɗorawa, wata rana yana riƙewa. Alwad'u shine ɗorawa kawai, alqabdu shine riƙewa. Malam Albani, Allah ya masa rahama, a cikin Sifatu Sala ya ce wa kana yad'u al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war rusghi was sa'id. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗora hannun dama akan na hagu, amma na hagun sai ya haɗa da tafin hannun da wuyar hannun da kuma mai ake tsintsiyar hannun. Wayannan dukansu suna hawa, ta da idan za a ɗora sai mutum ya sa tafin hannun, farkon tafin akan tafin, tsakiyar tafin akan wuyar, ƙarshen yatsu kuma akan tsintsiyar hannun, sai zama ko ina ya samu. Shine ma'anan alal kaffi war rusghi was sa'id. Kuskure ne waɗansu suka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗora a wurin uku ne, a wurin uku. Wata rana ya haka, shine alal kaffi, wata rana ya haka alal rusli, wata rana ya haka alal sa'id. Ba haka ba ne. Kuna fahimta? Ga yanda yake abun. Hadisi ne ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi, wanda Albani ya inganta shi, daga Wa'il ibn Hujr, wannan marawacin wannan hadisin. Yace qultu, wata rana sai na ce la anzuranna ila salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kaifa yusalli. Yace nace na rantse yau sai na tsaya na yi kallon kwakwaf wa yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Fa nazartu ilaihi, ya ce sai na tsaya ina kallon sa yanda yayi kabbara. Fa kama, sai ya tashi, fa kabbara, yayi kabbara, wa rafa'a yadayhi hatta hadhata bi udunaihi, ya daga hannayensa sai da suka yi daidai da setin kunnuwansa. Thumma wada'a yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war-rusghi was-sa'id, sai kuma ya dora hannunsa na dama akan na hagu, ya hada da tafin da wuyan hannun da kuma wato tsintsiyar hannun. An fahimta? Al-Imamu Sindi a cikin Hashiyatun Nasa'i sai ke cewa bari ka ji, ar-rusghu ya fassara shi, as-sa'id ya fassara shi, sai ya ce al-muradu, abin da ake nufi da wannan hadisi shine annahu wada'a bi haythu sara wasata kaffihi al-yumna ala rusghi, yayi ne ta yadda tsakiyar tafin hannunsa na dama, tsakiyar tana kan wuyar hannun. An ji wannan? Wa yalzamu minhu an yakuna ba'daha ala al-kaffi al-yusra. Wannan ya nuna wani ɓangare na tafin daga ta farko farko yana kan saman tafin hagu. An fahimta? Wal ba'du ala sa'id, ƙarshen ta kuma ta gaba wajen yatsu shi kuma yana kan tsintsiyar hannu. Kaga ayan da muka nuna kenan. Don haka in ka zo haka za ka yi, tsakiyar hannunka nan sai zama yana tsakiyar wuyar hannun, sai zama nan farkon tafin yana kan wannan tafin, ƙarshen yatsun kuma ya hau kan nan. Haka ne ake. An fahimta? Don haka wannan shine fassarar ma'anan ala rusghi, ala zaharil kaffi war rusghi was sa'id. An fahimta ko? Athaniya, sai kuma wannan shine alwad'u. Ba mun ce hanyoyi biyu ba ne, alqabdu da mene da alwad'u. Alwad'u shine dorawa. Kaji ya damƙi wani abu a nan, ya dora ne kawai haka. Amma alqabdu shine an yaqbida bi yadihi al-yumna ala al-yusra, shine ayi irin wannan da aka yin amma sai a kama. Shikenan ka dora wannan hannun akan wannan. Don haka dai in kun zo yi, kar ku yi haka kawai, kar ku yi haka, ballantana wani ya yi haka, ballantana wani ya dora na dama a sama. A'a, ka dora na dama akan na hagu, kuma tsakiyar tafin za ka dora, sannan ka sa akan kirjinka, sannan kuma ka dora ko kuma ka damƙa, duk wanda ka yi yayi. Da wanda ya dora da wanda ya damƙa zai zama duka ɓangarorin nan uku sun samu, da farkon da kan tafin da tsakiya da kuma kan tsintsiyar. An fahimta? Shi ma wannan saboda riwayar Wa'il ibn Hujr A cikin Sunanun Nasa'i ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza kana qa'iman fi salati qabada bi yaminihi ala shimalihi. Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana tsaye yana sallah sai ya damƙi hannun daman sai ya damƙi hagu da shi. An fahimta ko?